على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Bani Kumasi da ke nan cikin garin Katsina. A wannan safiya ta Laraba, yau muna 4 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da sha ga watan biyu shekara ta miladiya 2024. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Tawdih wal Bayan li Shajaratil Iman na Shaykh Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah ta'ala. Wannan shi ne darasinmu na 21 da wannan littafi.
Fassaru al-iman huna bis salat, sun fassara imani a wannan aya cewa ana nufin sallah ila al-qiblati allati kanu alaiha, zuwa ga alƙiblar da suka kasance da farko a kanta, wato Baitul Maqdis, qabla an-nasakh, kafin a shafe yin sallah zuwa ga Baitul Maqdis a dawo ana yi zuwa ga Ka'aba. Haythu mata unasun min al-muslimina, inda wasu mutane cikin musulmi suka mutu, qabla an tunqala al-qiblatu ila al-Ka'bah, gabanin a canza al-qibla zuwa ga Ka'aba. Fa hasala inda ba'dihim ishtibahun fi sha'nihi, sai wasu suka samu rudewa dangane da lamarinsu. Fa anzala Allahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. وذلك أن صلاتهم إلى البيت المقدس في ذلك الوقت، saboda sallar da suka yi zuwa Baitul Maqdis a wannan lokaci, iltizamun minhum li ta'ati Allah wa rasulihi, sun yi riko ne da biyayya ga Allah da manzansa. Wa zalika huwa al-iman, wanda kuma wannan shine imani. Wato a nan yayi hujja da wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, ba za ta yi ba Allah ya tozarta imani, ba za ta yi ba Allah ya tozarta muku imani. Wato imani a cikin wannan aya ana nufin sallah.
Ana nufin sallah zuwa ga Baitul Maqdisi. Gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, yana sallah a ɗaki mai alfarma na Makka, yana fuskantar alƙibla, wato yana fuskantar Ka'aba. Sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi a Makka yana fuskantar Ka'aba. Wasu sun ce Ka'aba yake fuskanta kadai, wasu sun ce ya sanya Ka'aba tsakaninsa da alƙiblar Baitul Maqdis. Wato yana fuskantar Ka'aba sannan gaban abin jihar Baitul Maqdis. To amma dai ala ayi halin yana fuskantar Ka'aba ne, sabanin yadda wasu suke cewa yana fuskantar Baitul Maqdis a Makka. A Makka Ka'aba yake fuskanta. Sawa'un Ka'abar ita kadai ko Ka'abar tare da Baitul Maqdis. Wato ya sanya tsakaninsa da Baitul Maqdis ita Ka'aba. To lokacin da ya yi hijira zuwa Madina, sai da umarnin Allah sai da yana fuskantar Baitul Maqdis. Maimakon ya fuskanci wato ɓangaren da Ka'aba take, sai yana fuskantar ɓangaren da Baitul Maqdis take. Baitul Maqdis tana arewa, ta kuma Ka'aba tana kudu. Lokacin da yake Madina zai fuskanci Ka'aba, zai fuskanci kudu ne. In ko ba zai fuskanci Ka'aba ba, Baitul Maqdis zai fuskanta, to zai fuskanci arewa ne. To sai zanto wata 16 farko na zamansa a Madina sai fuskanci Baitul Maqdis, wato ya riƙa fuskantar arewa. A ila wannan hikima, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, don janyo hankalin Yahudu da suke cikin wannan gari na Madina, su fahimci cewa bai zo da wani abu da ya saba wa addinin Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Don haka ƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam ta kasance, wato Baitul Maqdis ta kasance ƙibla ce gare shi shi ma. To da wannan sai wasu daga cikin mushrikai sai suka riƙa surutu, suka riƙa cewa yana da awar cewa yana bin Annabi Ibrahim alaihi salam, amma kuma yana barin alƙiblarsa, wato Ka'aba inda ya gina, yana fuskantar Baitul Maqdis. Sai suka riƙa sukansa da wannan. Su kuma Yahudawa sai suka riƙa cika baki da ce to dama mun gaya muku addinin mu shine na gaskiya, ba wanda ya zo da shi ba. Kun ga a Makka Ka'aba yake fuskanta, amma yanzu da ya dawo cikin mu dole ya dawo yana fuskantar alƙiblar mu. Wannan yana nuna muku cewa mu ne akan gaskiya. Dole ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta addu'a, sanda ya daga kansa sama ya ta addu'a Allah ya dawo da shi alƙiblarsa ta farko, wato Ka'aba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha.
Su kuma waɗancan Allah ce sai qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Ce me yasa suka canza daga alƙiblar su ta farko da suke akai? Allah ce ka gaya musu gabas da yamma duk ta Allah ce. Wato kowane ɓangare mutum ya fuskanta, to nan ma akwai Allah subhanahu wata'ala da yardarsa. Aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. To daga nan Allah subhanahu wata'ala ya dawo da shi zuwa ga Ka'aba, ya ci gaba da kallonta bayan wata 16 yana kallon Baitul Maqdis yana sallah. To kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu. Al-Bara ibn Azib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta addu'a Allah subhanahu wata'ala bayan yayi wata 16 yana kallon Baitul Maqdis, yana ta addu'a Allah ya dawo da shi zuwa ga Ka'aba. Ci gaba da sallah yana kallon Ka'aba. Yace suna cikin sallar la'asar, wata rana sai mala'ika ya sauka da wannan wahayi cewa su fuskanci Ka'aba. Saboda haka sai suka fuskanci Ka'aba suka yi sallah. Bayan sun gama sai ya je yana tafiya sai ya wuce ya samu wasu suna sallar la'asar sun yi ruku'u. Shi ne ya gaya musu cewa an canza alƙibla fa daga Baitul Maqdis ta koma Ka'aba. Suna cikin ruku'u suka juya suka kalli Ka'aba suka ƙarasa sallar su. To anan kuma sai wasu suka riƙa samun ruɗani game da waɗanda aka kashe su a yaƙin Badar, a bayan waɗanda aka kashe su kafin a canza alƙibla suka mutu. Waɗanda aka kashe ko suka mutu kafin a canza alƙibla zuwa ga Ka'aba, so sun kalli Baitul Maqdis sun yi sallah. To ya sallar su za ta zamo a wurin Allah? Zai karɓi sallar tasu ko ba za a karɓa ba? Sai suke ta baba akan wannan. To shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah ba zai tozarta imanin nan naku ba. Shi da malamai suka ce to kaga anan ana nufin sallah, ashe sallah ma imani ce. Saboda haka ashe imani ba kawai ƙudurin zuci bane kaɗai, kuma ba kawai furici bane na harshe kawai. Ayyukan da muke yi na ibada duk suna cikin imani. Gashi Allah ya kirawo sallah da sunan imani, ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Shi yasa Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Iman, a littafin sa Sahih al-Bukhari, ya kawo yayi baiti cewa babun as-salatu min al-iman, sai kawo ma kana Allahu li yudhi'a imanakum ay salatakum, ko babu qaulillahi ta'ala wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum ay salatakum ila al-qibla. Saboda haka wannan daga cikin hujjojin da yake kawowa ne akan wannan. Shine ya ci gaba da bayani ya ce kathirun minal mufassirin, da dama daga cikin malaman tafsiri, fassarul imana huna bis salati, sun fassara imani anan da cewa sallah ake nufi. Ila alqiblati allati kanu alaiha baitul maqdis, zuwa ga alqiblar da suka kasance suna duba ita ce baitul maqdis, qabla an-nasakh, kafin a shafe hukuncin. Wato da farko ana kallon Ka'aba, aka dawo aka ci gaba da kallon Baitul Maqdis, sai aka shafe kuma wannan hukunci, aka dawo ana kallon, aka dawo ga hukuncin farko shine Ka'aba. Haythu mata unasun min almuslimin qabla an tunqala alqiblatu ila alka'aba, wasu daga cikin musulmi sun rasu gabanin a canza alƙibla zuwa ga Ka'aba. Don haka wasu sai suka riƙa shakka, to yaya imanin su, yaya sallar su kenan? Fa hasala inda ba'dihim ishtibahun fi sha'nihim, sai wasu suka samu rikirkicewa dangane da sha'anin waɗannan da suka rasu kafin a canza alƙibla, sun mutu suna sallah zuwa ga Baitul Maqdis. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Wannan bayanin yana na cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Al-Bara ibn Azib. وذلك أن صلاتهم إلى البيت المقدس في ذلك الوقت. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya kirawo wannan sallah tasu da cewa imani ne? Yace li'anna wa dhalika anna salatahum ila al-bayt al-maqdis fi dhalika al-waqt, saboda sallar da suka yi suna kallon Bait al-Maqdis a wancan lokaci, iltizamun minhum li ta'ati Allah wa rasulihi, saboda sun yi riko ne da biyar Allah da manzansa.
Wa zalika huwa al-iman, wanda kuma wannan shine imani. Zaka kaga duk mutumin da yake sallah to yana aiki ne na imani, yayi sadaka yana aiki na imani, yayi hajji, yayi umara, yayi duk wani aikin kirki da zaka yi, to wani ɓangare ne na imanin ka kake aikatawa. Saboda kaga ashe idan ayyukan alkhairin mutum suna karuwa, to imaninsa ke karuwa. Idan kuma ya zo yana barin abin da yake wajibi a kansa baya yi, to imaninsa ne ke raguwa. Haka nan idan ya zo yana saɓa wa Allah, yana aikata abin da Allah ya hana, to nan ma imaninsa ne ke ƙasa. Shi kaga imani ba bai taƙaita kawai a cikin firici ko ƙuduri na zuci ba. Malam ya ce wa hadhihi al-ayatu fiha bisharatun kubra. A cikin wannan aya akwai babban albishir. Wahiya, albishir ɗin ko shine anna Allah la yudhi'u imana al-mu'minina qalla dhalika al-iman aw kathur. Allah baya tozarta imanin muminai da yawa ne ko kaɗan. Wato duk wani abu da mutum yayi na alkhairi, Allah ba zai tozarta masa aikinsa ba, ko mai yawa ko kaɗan. Zai same shi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Inda ya yi aikin nan na alkhairi don Allah ne, ba don wata manufa tashi daban ba, in dai don Allah ya to Allah bai tozarta masa aikinsa. Zai nuna masa sakamakon aikinsa ranar da yake kwaɗayi, yake fatan ya ga kyawawan ayyukansa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Shi wanda ya aikata kwatankwacin ƙwayar komayya na alkhairi, to sai zai ga sakamakon. Ya tashi ganin sakamakon ma zai gan shi ninkin ba ninkin, saɓanin yadda yake zato. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. In kyakkyawan aiki ne Allah zai ninninka shi saboda falalarsa. Wallahu dhul fadli azim. Allah mai falala ce mai girma. Saboda haka kaga ashe Allah baya tozarta wa mumini aikinsa. Kaga aikin mutum ya tozarta, to dama ba mai kyau ba ne, tozartaccen ne. Amma ne kyakkyawa ne a gurin Allah baya faɗuwa, sai Allah ya nuna masa shi. Shi yasa ba a rena aikin alkhairi. Ko ya yake kakka rena shi. Kai iya abin da zaka iya. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Da bai ce kakka rena aikin alheri ko mun kankantarsa. Ko da ka haɗu da ɗan uwanka kai masa murmushi da sakakkiyar fuska, kakka rena wannan. A gurin Allah za ka samu lada mai yawa a gunsa. To shi ne abin da a nan ayat take ƙara tabbatar musu da cewa imanin da suka yi, wato aikin su da suka yi mai kyau, kada wani ya yi tunanin za su rasa shi, za su samu kayansu. Kama warada fi sahihi, kamar yadda ya zo cikin hadisi sahihi wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ya ce inna Allah yukhriju minan nari man fi qalbihi adna mithqali habati khardal min iman. Allah yana fitarwa daga cikin wuta wanda a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon wato ƙwayar komayya na imani. Duk ƙanƙantar imani da yake cikin zuciyar mutum bayan shigarsa wuta saboda laifuffukansa, to bayan Allah ya gama masa azaba, an gama masa uquba akan laifukansa, to a dalilin imanin da yake cikin zuciyarsa ko mun ƙanƙantarsa Allah zai fitar da shi. Wannan ya tabbata a hadisai da dama na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa mu'minai wanda ya mutu da imani, ya mutu da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to wannan koda ya shiga wuta bayan an hora shi, an yi masa uquba akan aikin da yayi mara kyau, to akwai ranar da za a fito da shi kuma a dawo da shi aljanna. A cikin hadisin Anas wanda shi ma yana cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala zai ce wa mala'iku, akhriju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu habatin min sha'ir min al-iman. Ku fitar da daga wuta wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayar alkama ko ƙwayar sha'ir na imani, a fito da shi.
Aka fito da su, sannan Allah ya sake cewa a fito da wanda a zuciyar shi akwai gwargwadon ƙwayar wato alkama da imani. Man kana fi qalbihi mithqalu burri abin burrin min al-iman. Haka da aka fito da shi a ce to a fito da wanda a cikin zuciyarsa akwai ƙwarƙwashin wato ƙwayar zurra, wato kamar masara na imani, a fito da shi. Haka za a yi ta fito da mutane bayan sun yi baƙi ƙirin, kamar yadda hadisin ya ce, bayan duk sun yi baƙi ƙirin sun zama kamar gawayi, sai a jefa su a cikin naharil hayat, wata ƙoramar rayuwa. Da haka sai su sake tsirowa kamar yadda ciyayi suke tsirowa a gefen magudanar ruwa. Wato sai su tawo su yi kyau sharshar abin sha'awa, bayan da suna baƙaƙe ƙirin kamar gawayi. To haka za a sa su aljanna, har ma 'yan aljanna su riƙa kiran su jahannamiyuna, 'yan jahannama, wanda suka yi zaman jahannama. Shirin Allah ya dawo da su sun shiga ma sun zama 'yan aljanna. Me ya sa aka fito da su daga cikin wuta? Shine wannan imanin da yake cikin zuciyarsu. Ashe kaga Allah baya tozarta imanin mumini ko mun kankantarsa. Abinda ake wa mumini fata dai yayi aiki na ƙwarai tun a karan farko ya tafi aljanna. Kai yayi abin da sai yayi ratsi, mummunan ratsi kuma. Yayi aikin da karan farko za a ce ku shiga aljanna. Mutum ya shiga wuta ko na ɗan lokaci kaɗan ne, ba ƙaramar abin nan azaba ba ce. Kuma ne yake nuna maka su ‘yan wuta muminai ba sa mutuwa a cikin wuta. Wanda za su mutu a cikin waɗanda abin nan, afuwan, muminai a cikin wuta suna mutuwa. Wanda ba za su mutu ba su ne kafirai. Shi kafiri aka shiga wuta ba magana ya mutu. La ya mutu fiha wala yahya. Wala ana nufin kafiri. La yuqda alaihim fa yamutu. Za a gama musu ba, ba za a gama da su ba su mutu. Haka za su yi taskewa, amma ai musu addu'a, wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Su shela suna kira cewa ya maliku ka roƙa mana Allah, mu fa a gama ma da mu gaba ɗaya. To amma haka za a bar su sai zama a cikin wutar jahannama. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. To amma shi su mu'minai za su mutu su zama kamar gawayi, ko ne kurmus. To daga nan sai a fito da su a jefa su cikin naharul hayat, ta wani ruwa ne da abin da ya taba zai dawo da rai. Haka nan sai su tsiro kamar yadda ciyayi suke tsirowa a gefen magudanar ruwa. To wannan bishara ce daga Allah subhanahu wata'ala, ba ta taƙaita akan su waɗancan muminai na farko ba ne, duka wani mumini har tashin alkiyama yana cikin wannan bishara. Wa bisharatun li kulli man amila amalan qasduhu ta'atullahi wa rasulihi. Har yau bushara ce ta biyu, albishir ne na biyu ita wannan ayar, ga dukkan wanda ya yi wani aiki da niyyar Allah da manzansa. Ya yi wani aiki niyyarsa ya bi Allah da manzansa. Wa huwa muta'awwilun aw mukhti'un. Ya yi aikin yana mai tawili, wato ya zaci cewa aikin nan ya shiga ƙarƙashin faɗar Allah kaza, ko ya shiga ƙarƙashin faɗar manzon Allah kaza, ko Allah ne ya ce ai, ko manzon Allah ne ya ce ai. Aw mukhti'un, ko bisa kuskure, wato ya yi ijtihadi, ijtihadin kuma ya zamo kuskure ne, amma shi da niyyar Allah da manzansa ya aikinsa. Aw nusikha zalika al'amal, ko kuma wannan aikin da ana yin sa a samu lada, a gaba aka shafe hukuncin, amma shi bai san an shafe ba, ko yayi kafin ilimi ya zo masa, ko waɗancan da suka yi kafin a saukar da hukuncin da ya shafe aikin. Fa innahu inna ma amila zalika al'amala imanan billah. To shi wannan da yayi wannan aiki yayi ne yana mai imani da Allah, wa qasdan li ta'atihi, kuma yana nufin yi wa Allah da'a.
Walakinahu ta'awwala ta'wilan akhta'a fihi, amma yayi wani tawili ne, wata fassara ce yayi wa aya alqur'ani ko hadisi da ya kuskure, wanda ba haka take nunawa ba ko ba haka hadisin yake nunawa ba. Sai ya ci cewa hadisin haka yake nunawa, sai ya je yana wannan aikin. Ko ya zaci ayar haka take faɗa take karantarwa, sai ya tafi yana wannan aikin da niyyar yayi wa Allah da manzansa da'a. To wannan ko da ba daidai yayi ba, to amma zai samu ladan aikin da yayi kafin ya sani, ba bayan ya sani ba. Bayan ya sani kuma ya ci gaba da yi, kaga taurin kai kenan. Bayan an sanar da shi cewa wannan aikin da kake yi ba haka Allah da manzon suka ce ai ba, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon sa ya ce, aka wayar da kansa, amma saboda taurin kai da kafewa shi ba zai yadda ba, zai ci gaba da abin da yake. Wani ba ce ko Allah ko annabin ne ya hana ba zan daina ba. To kaga wannan ai ba za ka taɓa yi masa uzuri ba. Ce ko annabin ne ya fito da kansa ya ce ba a yi sai na yi. To shi yana magana akan wanda ya yi bisa rashin sani, ya yi wani aiki wanda yake ba mai kyau ba, amma yana zaton mai kyau yake yi. To Allah ba zai tozarta masa aikinsa ba. Ko ya yi aikin da an shafe aikin, an daina yin wannan. Ya karanta wani hadisi, hadisi ne mansukh. Kun san a cikin hadisai akwai hadisan da an shafe aiki da su, malamai duk suna bayanin su a cikin littattafan ilimi. To shi bai taɓa sanin an shafe ba, ko wani cikin masu karantarwa ya nuna masa ana aiki da hadisin har yanzu. Shi kuma saboda ƙoƙarin ya yi biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aiki da sunnarsa, ya karɓa ya tafi yana aiki da hadisin. Sai daga baya ta bayyana cewa kuskure yake yi. To wancan aiki da na baya Allah ba zai tozarta masa shi ba. Allah zai karɓi aikinsa saboda kyakkyawan niyyar da ya yi a kai. An gane ko? Aw akhta'a walakinahu ta'awwala ta'wilan akhta'a fihi, ko yayi tawili ne, wato aka ce tawili shine ka fahimci wani abu a ayar Alqur'ani ko hadisi sabanin yadda yake daidai. Kai a zatanka fahimtar daidai kai, amma ba haka ba, shine tawili. Abinda suke nufi da tawili a nan kenan. Wato ka karanta Alqur'ani ko hadisi sai kai masa fahimta ba daidai ba, ka zaci cewa kuma fahimtar ka daidai ce, bisa kuskure sai kai ta wannan abu. To wannan shine ake cewa tawilin da mai shi yayi kuskure a kansa. Aw akhta'a bila ta'wilin, ko ya kuskure ba tare ma da tawili ba, bai ma ba wata aya ce ko hadisi a gabansa ba, amma a tsammanin sa cewa daidai yake. Da yawa daga cikin iyayenmu da kakanninmu da suka mutu akan wasu ayyuka da suke yi, suna zaton daidai suke yi. Wani bai taɓa jin hadisi ko wani aya akai ba, amma dai ya zaci cewa abu ne mai kyau. Da zai da azumin tsofaffin nan da ake ta yi, tsofaffinmu can sun yi ta yi har zuci su don Allah suke, amma nan su abu ne da Allah yake so, ka bar ci da sha don Allah, ai dole ka ji cewa abin da kake mai kyau ne. To irin wannan Allah ba zai tozarta musu aikinsu ba. Da wannan muke cewa duk waɗanda suka riga suka rasu cikin iyayenmu tsofaffi da suka riga mu gidan gaskiya akan wasu abubuwa da suke ta yi, an ɗora su kullum malamai suka zo irin na wancan lokacin cewa suke a yi. Saboda haka su kuma saboda kyakkyawan niyyarsu da ƙaunarsu da alheri da ƙaunarsu da manzon Allah sai suke ta abu. To wannan su ma suna ƙarƙashin irin wannan wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah ba zai tozarta musu aikinsu ba. Yace fa khata'uhu ma'fuun anhu, Allah zai yafe masa kuskurensa. Wa ajrul qasd wat tawajjuh ila Allah wa ila ta'atihi la yudayyi'uhu Allah. Ladansa na nufin Allah da fuskantar Allah da kuma fuskantar yi wa Allah da'a, Allah ba zai tozarta masa shi ba. Cikin maganganun Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi a cikin Al-Iqtida'u Sirat al-Mustaqim yana ta magana akan bid'o'i da wasu bukukuwa da ake yi na bid'a, cikin yayi maganar maulidi.
Ce to amma wanda ya kuskure bai sani ba, ya zaci cewa san Allah da manzansa ne sai yake yi, sai ya ce to Allah subhanahu wataala zai ba shi ladansa akan niyyarsa, amma aikin da ya yi ɗin nan bid'a ce. To sai wasu suka kwashi wannan magana suka ce Ibn Taymiyyah ma ya ce a riƙa maulidi, ya ce duk wanda ya maulidi ma Allah zai ba shi lada akan san Allah da manzansa. Ina jin an sha jin wannan, aka yi ta abin nan. Shi kuma fa a cikin littafin fa kafin ka zo kan wannan gabar fa duk yayi kwatsa-kwatsa da maulidin fa, amma ba a karanto can sai a datso ƙarshen maganarsa. Irin wannan magana da muke karantawa ita ce yayi, cewa mutumin da ya abu yana zaton daidai ne amma kuskure ne, amma yayi da kyakkyawan niyya, Allah ba zai tozarta masa aikinsa ba. Alqur'ani ne faɗa, rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Kaka kama mu da abin da muka yi na mantuwa ko bisa kuskure. To cikin rahamar Allah ga mumini, in yayi kyakkyawan niyya akan aikinsa ko ya kuskure, Allah baya tuzarta masa aikinsa ko ya ba daidai ba. Shi yasa maganar malamai suke cewa dukkan abin da kake yi na ibada a bisa kuskure a tsammanin ka daidai kake yi, to idan aka sanar da kai ya ake abin, aka nuna maka kuskuren da kake a baya, to ba sai ka dawo ka sake na baya ba. Na bayan ya tafi a haka, Allah ya yafe maka kuskurenka kuma ya karɓi aikinka. Wannan shi ne abin da malamai suke faɗa. Shi yasa hadisin almusi salati, mutumin da ya taho gaban annabi yana sallah a masallaci, yana yin ta ba daidai ba, annabi ya gama, annabi ya ce je ka sake sallah, ba kai sallah. Ya zai sallah, annabi yana kallon shi ya sake yin wannan bujir-bujirin sallar, yana sake cewa ya Rasulullahi, ya sallama, annabi ya ce je ka sake sallah, ba kai sallah ba. Haka hasa uku ya ce ya Rasulullahi la uhsinu ghayraha fa'allimni, banda wannan ban iya wata sallah ba, ka koya mu. Nabi ya koya masa kalla da kabbara harama har zuwa sallama, amma bai ce da shi ka je kuma ka ta sake waɗanda kai a baya ba. Wannan ya wuce, wannan ya wuce, abin da ya a baya Allah ya karɓe shi a haka, amma kuma daga lokacin bai halatta ya ci gaba da yin sallar haka ba. Saboda haka ba za a hana shi yin abin da yake ba daidai ba a ce tunda dai bai sani ba a ƙyale shi ya ci gaba da yi, a'a, za a karantar da shi, za a nuna masa ba ya kyau. Amma kuma wannan baya nufin wanda ya yi bisa rashin sani da kyakkyawan niyya Allah ba zai karɓi aikin ba, zai karɓi kyakkyawan niyyar tashi, aikin nasa kuma an yafe masa. Lokacin da wasu mutane biyu suka yi tafiya, janaba ta same su, ɗaya ya birgima ya yi sallah. An ce a nufi ƙasa a yi fatayamma Musa idan tayyiban, tayammama shine ƙasada, ana nufin ka nufi ƙasa wanda yake mai tsarki. To me zai yi? Bai fahimci to in ya nufi ƙasar me zai yi a nan. Sai zata tunda janaba ce to ya birgima kamar yadda jaki yake, sai ya birgima sai ya yi sallah a haka. Sai kuma ya bari sai da aka samu abin nan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wannan da ya birgima, ya ce kana da lada biyu, ladan ijtihadin ka da ladan kuma ɗayan kuma ya ce asabta sunna, ka dace da sunna, tunda ba birgima aka ce ai, saboda sai bai yi birgima ba shi. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tabbar masa da lada biyu, ladan ijtihadi da yayi da kuma ladan sallarsa. Ba a ce kuma tashi ka sake sallah ba. Dole shine ita ce shari'a, duk abin da mutum yayi bisa kuskure ba ganganci ba, ko bisa tsammanin abin da yake yi daidai ne, ko yana san wani abu na Alƙur'ani ko na sunna yana goyon bayansa, alhalin kuskuren fahimta yake yi. To wannan Allah zai ba shi lada, a kyakkyawan lada akan aikinsa, amma ba akan bid'arsa ba, ba akan kuma kuskuren ba, akan aikinsa, kyakkyawan niyyarsa. Amma kuma wannan ba zai sa kuma a daina hana shi, a daina masa gargaɗi akai, a ce to shikenan tunda dai akwai kyakkyawan niyya to amma mutane su ta yi, kamar yadda su masu hujja da magana Ibn Taymiyyah suke zato.
Kawai a ƙyale mutane su yi ta yi tunda dai ai suna da kyakkyawan niyya. Ibn Taymiyyah a cikin wannan littafi a daidai gurin yake cewa wa qad yaf'alu ar-rajulu al-'amala alladhi ya'taqiduhu salihan. Mutum zai yi wani aiki da yake zaton mai kyau ne. Wala yakunu aliman annahu manhiyun anhu, amma bai san cewa an hana aikin ba. Wannan abin da yake an hana bai sani ba, sai yake san kyakkyawan abu yake yi. Fa yusabu ala husni qasdihi, sai a bashi lada akan kyakkyawan niyyarsa. Wa yu'fa anhu, ayi masa afuwa li adami ilmihi, saboda bai samu ilimi ba a lokacin. Yace wa hadha babun wasi'un, ce wannan ƙofa ce mai faɗi, abubuwa da yawa sun shiga ƙarƙashin wannan. Shi yasa na muku misali da azumin tsofaffi, ba shi kaɗai ba ne cikin abin da iyaye can baya suka riƙa yi, zaton yanzu waɗanda suka zo aka kawo musu irin su wazifa, irin su waye suka yi ta yi, zaton su cewa zikiri ne kawai da ambatan Allah, da san abin da ke ciki kunshe na bid'a ba. Waɗanda suna da lada akan abin da suka yi a wancan lokaci da suke zaton abin da suke yi daidai ne. Yace wa ammatul ibadatil mubtada'a almanhiyu anha, ko almanhiyu anha, ya ce da yawa daga cikin bid'o'in da aka hana, da dama daga cikin bid'o'i da aka hana su. Yace qad yaf'aluha ba'dun nasi, wasu daga cikin mutane za su riƙa aikata irin wannan bid'a. Wa yahillu biha naw'un min al-fa'ida, amma ya samu wata fa'ida daga wannan abu da yayi. Wa zalika la yadullu ala annaha mashru'a, amma wannan ba shi yake nuna cewa shari'a ta yadda da abin ba. Ka ji maganar sa karara, zai iya yi ya samu wata fa'ida saboda rashin sani, saboda ijtihadin sa da ya kuskure, amma wannan ba shi zai nuna cewa abin da yake yi daidai ba ne. A yi shiru a bar shi ya ci gaba. Yace wannan baya nuna cewa abin shari'a ce. Bal law lam takun mafsadatuha aghlabu min maslahatiha lama nuhiya anha. Yace ba dan a ce ma barnar da take cikin ita bid'ar ba tafi alherin da yake ciki, da ba za a hana ba. Da a ce alherin ne yake da yawa sai a bari a ci gaba da yi. Amma tunda har aka ce abin baya da kyau, to ya nuna cewa alherin da ke cikinsa shi rashin alherin shi yafi yawa. Sannan sai yake cewa thumma lil fa'ili qad thumma al fa'ilu qad yakunu muta'awwilan. Sannan wanda zai iya yin wannan aiki mara kyau da yana san mai kyau ne, zai iya zama mai tawili ne, wato wata aya ko hadisi ya fahimta ba daidai ba. Aw mukhti'an mujtahidan, ko kuma ijtihadi yayi a bisa tsammanin sa daidai yake amma ya kuskure. Aw muqallidan, ko kuma wani ya ga yana yi da yake wa kyakkyawan zato ko yadda malami ne sai yake kwaikwayon sa. Fa yughfaru lahu khata'uhu, sai a gafarta masa kuskurensa, wa yusabu ala fi'lihi min alkhair almashru' almaqrun bi ghairi mashru'i, sai a saka masa akan aikinsa da shari'a ta yadda da shi, wanda ya gwama shi da aikin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Kun san ita bid'a ko yaushe tana tattare da wani abu wanda shari'a ta yadda abin, amma an zo an sa shi ko ba a gurbinsa ba, ko an canza masa kama. Kana ayya abu gashi shari'a ta zo da asalin abun, amma kuma ka zo kai shi ba inda ake so ba, ba gurbinsa ba. Kana san cewa daidai kake yi. Sai mutum ya ce, ya ji an gaya masa cewa qul huwallahu ta'dilu thuluthal qur'an, qul huwallahu tana ɗaya bisa uku na daidai ɗaya bisa uku na alqur'ani. Idan karanta wani hadisi sai ga to me sai hana in yayi ruku'u ya karanta qul huwallahu uku, in yayi sujjada ya karanta qul huwallahu uku. Ta qul huwallahu a karan kanta ai mai abu ne kyakkyawa ga ma matsayinta, amma a gurbin da ya sa ta ba ana ake sa ta ba. Annabi ya hana karanta qur'ani a ruku'u da sujjada, duk da cewa qur'ani ne yake karanta amma ba daidai yake ba. To a nan idan rashin sani ne bisa ijtihadin sa da ya kuskure kafin ilimi ya zo masa, sai a bashi ladan karanta qul huwallahu din, ita karanta qul huwallahu din, amma ba wai ladan bid'a da ya sa ta a mahallinta ba. Kamar a da can kafin maulidi ya koma hauka, Ai zama ake yi a karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bada tarihinsa, a bada irin, a faɗi irin falalarsa da irin matsayinsa, ai dai taiwa mutane karatu akan wannan, ko ai ta karanta salati daban-daban, a ce karanta dala'ilu ko a sauke ishiriniya ko wani abu. A masallaci za a zauna ko a ɗan guri a yi ta wannan, kafin a koma a yi ta zagaye zari, a yi ta cakuɗuwa maza da mata, a yi ta abubuwa na shaƙiyanci, wanda shi ma wanda yake maulidi ya san abin da yake ba mai kyau ba. To a wancan lokacin na farko, kafin abubuwan shaiɗan ya ƙara shiga, ya ƙara ɓata shi, ya ƙara shigar da munanan abubuwa ciki, za ka samu irin waɗannan abubuwa ne masu kyau za a zo a yi. To a irin wannan idan mutum yana yi bisa rashin sani, sani bai zo masa ba, ko bisa gurguwar fahimta, to shine Ibnu Taymiyyah yake cewa to aikin da yayi mai kyau na shari'a a ciki, kamar karatun sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar salati ga Annabi, sai a bashi ladansa akan iya wannan, kuma kyakkyawan niyyarsa, amma ba akan bid'arsa ba. To shine ce kal mujtahid al mukhti, kamar mutumin da ya ijtihadi ya kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ijtahada al hakim fa asaba falahu ajran, fa idza akhta'a falahu ajrun. Mutumin da ya yi ijtihadi sai ya dace da sunna, ya dace da daidai, to wannan yana da lada biyu. Wanda kuma yayi ya kuskure yana da lada ɗaya. Wato an gafarta masa zunubinsa kuma an bashi lada guda na ijtihadinsa. Kaga duk da cewa kuskure yayi, amma tunda ba da gangan yayi ba, ba taurin kai bane, ba kafewa bace, to sai a bashi lada akan wannan. To wannan ita ce fa maganar da Ibn Taymiyyah yayi, shikenan wasu suka makalkale iya wannan, duk suka watsar da sauran maganganunsa. Suka ce Ibn Taymiyyah ma ce ba laifi ayi maulidi, wanda ba yi maulidi yana da ladan san Annabi. Aka tsaya iya nan, ba a ɗauko maganar daga farkon ta ba a kai ta ƙarshe ba. To wannan ita ce cin amanar ilimi da wasu suke yi. Wani wanda zai fito yana karanta wannan, ya fa karanta abin duk ya gaggani, amma saboda mutanen da suke gabansa suna sauraron sa, ba koma za su yi asalin littafin su duba ba. Iya abin da ya fito daga bakin shi su za su ɗauka iya maganar kenan. To sai su kafe iya nan, sai ta cewa mutane ku ci gaba, ku ci gaba. Kaga wannan ai ba amanar ilimi ba ce. Amanar ilimi sai ka ɗauko maganarsa daga farko ka ce mutumin nan fa sai da ya kace-kace da abin da ya ce ba bida'a ce, kwaikwayon Yahudu, abin nan Nasara ne da suke maulidin Annabi Isa, sai da dai ya faɗi waɗannan abubuwan. Sai kuma ya dawo saboda adalcin malinta, ba zai ci amanar ilimi ba, ya ce to waɗanda ba su sani ba suke yin abin bisa kyakkyawar niyya, Allah zai iya ba su lada akan san Allah da manzansa, amma ba akan bida'a ba. Haka ya ce, amma fa ba akan bida'a ba. To wani kuma so yake ce ita bid'ar ake so a ci gaba da yi don a samu lada. Kaga wannan sun yi hannun riga da shi. Shi ko mai wannan maganar ɗauko maganar Ibn Taymiyyah ya fusa, shi ba za a ji shi yana hana bid'ar ba, baya hanawa, sai dai ya riƙa ƙara ingiza mutane da waccan maganar. Shi mai maganar yana hanawa, yana cewa a daina yi, biɗa ce. Shi kuma mai ɗauko maganar sai tana cewa ku ci gaba da yi, za ku samu lada. Kaga ai sun yi hannun riga, ba maganar su ba ɗaya take ba. To wannan ita ce maganar da shi ma nan malam yake ƙara nanata ta akan waɗancan da suka yi sallah daga baya aka shafe wannan hukuncin. Allah subhanahu wata'ala ce ba zai tozarta imaninsu ba, kuma ba su kaɗai ba, duka wanda zai yi aiki daga baya a shafe aikin ko ya bisa kuskure, yana san daidai yake yi. To wannan shi ma abin da ya a baya Allah ba zai tozarta masa ba. Duk wanda yana nuna maka rahamar Allah da take yayyabe wannan al'umma, ta kewaye wannan al'umma. Saboda haka Allah subhanahu wataala ba san ya azabta bayansa yake ba, bai halicce mu kawai don yayi mana azaba ba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum kana Allahu shakiran alim. Me Allah zai amfana da ya azabtar da ku? Wani amfana zai da azaba da dan ya muku azaba? Saboda haka Allah ba nufin sai ya azabtar da bayinsa ba. Shi yasa in suka yi kuskure yake yafe musu, in suka yi abu bisa rashin sani kafin su samu sani yake yafe musu, to har ma ya musu sakayya a bisa kyakkyawan niyyarsu. Shine mala yace wali hadha qala Allahu anil mu'minina, Saboda haka ne Allah subhanahu wata'ala ya ce game da muminai, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Muminai suna addu'a sai ya Ubangiji, kada ka kama mu idan mun manta ko mun kuskure, kaka kama mu da laifi idan mun yi mantuwa ko mun kuskure. Qala Allahu ala lisani nabiyihi, Allah subhanahu wataala ya faɗa a bisa harshen annabinsa, qad fa'altu, na yi muku wannan alfarma, na muku hakan. Saboda haka ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas sai Muslim cewa da addu'o'in nan da mu'minai suke yi a ƙarshen suratul Baqara, Allah subhanahu wataala ya ce ya karɓa. Daga ciki akwai wannan, la tu'akhizna in nasina aw akhtana, kada ka kama mu da laifi in mun mantuwa abu da mantuwa ko mun yi da kuskure. Ba mu sani ba, mun sani amma muka manta, sai muka yi abin da ba haka ake so ba. To Allah kaka kama mu da abin da muka manta, ko kuma bisa kuskure muna zaton abin da muka yi daidai ne alhalin ba daidai muka yi ba. To wannan ma kaka kama mu da shi. Allah ce to duk na yi muku. Wa fil hadith sahih, ya zo cikin hadisi sahihi, hadisin Amr ibn al-As, yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi ya ce idza ijtahada al-hakim fa hakama fa asaba falahu ajran. Idan mai fitar da hukunci, sawa'un malami ne yake karantarwa, yana bayanin hukunce-hukuncen Allah, yana bayanin hukunce-hukuncen shari'a, ko kuma alƙali ne zai yi hukunci tsakanin mutane biyu masu husuma, masu jayayya, to sai ya hukunci, fa asaba, kuma ya dace da hukuncinsa, ya dace a hukuncinsa, ya yi hukunci kuma ya yi daidai wajen faɗar bayanin hukuncin shari'a, abu kaza wajibi ne, abu kaza sunna ne, abu kaza mustahabbi ne, abu kaza haramun ne, abu kaza kaza ne, kuma duk abin da ya faɗa ɗin ya zama haka yake a gurin Allah, to yana lada biyu. Ladan farko, ladan ƙoƙarin da ya yi na ya binciko wannan hukunce-hukunce ya bayanin su. Lada na biyu, ladan dacewa kuma da ya yi da daidai ɗin da ake buƙata. Yana lada biyu. Sannan ya ce wa idza ijtahada fa akhta, idan kuma ya iya bakin ƙoƙarinsa amma ya kuskure, falahu ajrun wahid, yana lada ɗaya. Ladan mai ladan ƙoƙarinsa da ya yi. Wannan shine hadisin. Ya ce wa khata'uhu maghfurun lahu, mala ya ce kuma kuskurensa an gafarta masa. An gafarta masa kuskurensa kuma an bashi lada ɗaya akan aikin ƙoƙarin da ya yi. Wanda dai yana daga cikin rahamar Allah ga wannan al'umma. In ba don haka ba, to magana a cikin ilimi sai ta zama tana da hatsari. Sai zama tana da hatsari a ce duk sanda kai magana ka kuskure za a kama ka da wannan kuskuren, to masu magana a cikin addini sun shiga uku. Saboda dole ne mutum ya kuskure, duk ɗan adam mai kuskure ne. To amma kasancewar akwai irin wannan yafiyar kuma kana da ma sa ran lada, to wannan shi zai sa ka samu ƙarfin yin magana. Amma a duba a ga sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani sharaɗi cikin maganarsa, shine ijtihada. Ba haka kawai mutum ya shaƙi iska ba, kawai ya dinga maganganu na ba gaira ba dalili, ba karantawa ba, ba karanta masa akai ba, bincike ba, haka kawai abin da ya zo masa ka kawai daga faɗa. Ai magana ya ce to ai an ce in ka faɗa kai kuskure kana da lada ɗaya kuma an gafarta maka kuskuren ka. A'a, Annabi cewa idza ijtahada. Menene ijtihada? Shine ya bi hanyoyi na ilimi, yayi ƙoƙari ya bi hanyoyin da ake bi. Akwai abin da ake kira ijtihadi. Kai iya bakin ƙoƙarinka na bincike, na lalibe, na tambaya, sannan ka yi hukunci. Amma haka kawai da molanka, haka kawai ka riƙa yi wa addinin Allah hawan ƙawara, to wannan ba za ka shiga cikin wannan hadisi ba. Hadisi cewa idza ijtahada, to a nan ne ya ce fa asaba falahu ajrani wa akhta'a falahu ajrun. Wannan shi yake nuna cewa shi ita magana ana son a yi ta da ilimi, ba da ka ba. Allah yana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka bibi abin da baka da ilimi a kansa.
Duk abin da baka da ilimi a kansa ka bibiye shi, kana faɗa kana yaɗawa, da ji da gani da zuciya duk anhu kana mas'ula, sai an tambaye ka akan su. Da ji da gani da ƙwaƙwalwar da kake tunani da ita, sai an tambaye ka akan abin da kake kwatsawa da su, sai ka yi bayani. Ashe kaga ana son ka yi da ilimi ne, cewa an taqulu ala Allahi ma la ta'lam. Cikin laifuka ku farka faɗa abu kuna jingina Allah abin da ba ku da ilimi a kansu. Saboda haka ashe komai za ka yi da addini to ka yi da ilimi, da zanto karantawa ka yi, karanta maka aka yi, sannan ka faɗa. Amma ba haka kawai ka riƙa cewa ni a gani na, kuma shi kenan sai ka shaɓo wata magana ka faɗa ka ce kai a ganin ka, haka kawai kai a ganin ka, kai waye? Ai wani gani gare ka. To haka nan ya ce wa kadhalika man nawa amalan salihan wa Harisa ala fi'lihi wa harasa ala fi'lihi wa mana'ahu mani'un min maradin aw safarin aw ajzin aw ghayriha kutiba lahu ma nawahu min dhalika al'amal. Ci gaba da faɗar irin albishir ɗin da yake tattare da wannan addini ga mumini, irin albishir ɗin da wannan addini yake wa muminai, cewa duk wanda ya niyyar kyakkyawan aiki a zuciyarsa, ya ƙudiri zai yi kyakkyawan aiki, wa harasa ala fi'lihi, yayi kwaɗayi matuƙa akan zai yi abin, yayi niyyarsa kuma yayi kwaɗayin zai yi shi, wa mana'ahu mani'un, amma wani abu sai ya hana shi yayi kuma. Shi yana so yayi amma wani abu ya gitto da ya hana shi yayi, min maradin ko rashin lafiya, aw safarin ko tafiya ta taso masa, aw ajzin ko gazawa, aw ghairiha ko wani abu irin wannan da ya hana shi yayi abin da ya riga ya yi niyyar zai yi kuma ya yi kwaɗayin aikata abin. Kutiba lahu ma nawahu min zalika al'amal, to sai a rubuta masa ladan aikin da ya yi niyya, duk da bai yi ba, amma niyyar tashi mai kyau ba ta tafi a banza ba. Tunda har ka yi niyya kuma Allah ya ga zuciyarka da gasken, sai abin ya zo bai samu ba. Wasu kuɗaɗe ne kake tsaran za ka samu a ciki, kai niyyar za ka yi sadaka, za ka yi aikin alheri iri kaza, sai kuma abin ya zo ya ƙi samuwa. To kakka zaci cewa niyyarka ta tafi a banza, niyyarka tana nan a gurin Allah a rubuce, kuma za ka girbi abin da ka aikata na alkhairi. To kaga wannan duk rahamar Ubangiji ce. Wani ya yi niyyar za shi cikin dare ya yi ƙiyamun laili, ya saba, sai bacci ya ci ƙarfinsa har asuba ta bai samu ya farka ba, sai a rubuta masa. Wani yana yi rashin lafiya ta same shi, ba zai iya yi ba, sai a ci gaba da rubuta masa. Yasa ake son in ka fara aikin alheri ka dimance shi, ranar duk ka kasa yi to sai ka ci gaba da karɓar fanshan wannan aikin da kai. Ba fa fansho irin namu ba, ya ɗauka irin fanshan mu, ka je kai ta bin layi wasu su cinye, a yi ta kamar a maida ka kamar kana neman sadaka. Kama thabata zalika fi sahih Muslim min hadisi Abi Musa radiyallahu anhu marfu'an, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Muslim, daga hadisin Abu, cikin sahih Muslim daga hadisin Abu Musa marfu'an zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man marida aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Wanda ya rashin lafiya ko yayi tafiya, za a rubuta masa abin da ya kasance yana aikatawa lokacin da yake da ƙoshin lafiya ko lokacin da yake zaune a gida. Haka duk abin da kake yi a gida tafiya ta zo ta sa baka yi ba, to za a ci gaba da rubuta maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiyarsa baya rawatib, banda rak'atayil fajri, banda witri, sallar dare, sai kuma sallar duha, ita ma ta tabbata cewa Annabi yayi a halin tafiya. Amma banda haka sauran rawatib baya yi. To mutum yayi tafiya ya bi wannan sunnar, kai zai cewa ba za a rubuta masa rawatib din ba, za a ci gaba da rubuta masa ladan waɗannan nafilfilu. Wa yadkhulu fi dhalika man aq'adahu al-kibaru an 'amalihi al-mu'tad. Zai shiga cikin wannan wanda girma, tsufa ya hana shi ya ci gaba da abin da ya saba yi. Tun ya saba yin abu yana cikin garjin ƙarfinsa da lafiyarsa, tsufa ta zo ta same shi baya iya yi. To sa ci gaba da bashi ladan abin da yake har zuwa mutuwarsa. Shi kaga wannan ya nuna kyakkyawan niyya ba ta tafiya a banza. Ballantana kuma aikin da ka yi shi da kyakkyawan niyya, ko ka yi kuskure, Allah ba zai lalata maka aikinka ba. Wannan shine karatunmu na yau. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Sai kuma bayan sallah insha Allah, bayan Ramadan.